To amma babban abin bakin ciki, duk lokacin da ake ƙoƙarin a zauna lafiya, akwai mutanen da su kwata-kwata ba sa so a zauna lafiya. Su a cikin rashin zaman lafiyan nan ne abincinsu yake. Su in an zauna lafiya ba za su ci ba, ba za su sha ba. Kuma babu lissafin lahira a ransu ko tunanin Allah zai tambaye su da duk wani abin da suka aikata ko duk abin da aka ba su a wannan fagen, halal ne ko haram ne. Yanzu muna cikin wannan, an zauna lafiya, an manta da wannan abin, kowa ya dawo ya ci gaba da sha'ani. Kawai sai wani mawaƙi yanzu ya zo ya saki waƙa. Me kuke ce mishi? Rara kuke ce mishi ko? Ya zo ya saki waƙa kawai, waƙoƙi mai cike da zan da ake turo man abin ni saboda haushi ma kawai na kasa saurare na fita. Waƙoƙi ne wanda ya yi su domin cin mutuncin shi shugaban Nijar na yanzu. Wannan ba daidai ba ne, kuma duk wanda ya bashi wannan shawaran ya cuce shi. Ya kamata duk abin da za mu dinga yi mu riƙa tunawa da makomanmu. Duk abin da muke da shi wala ba mai dawama ba ne. Kafin a kai kaza mawaƙi, ai mawaƙi da yawa, wasu suna raye ba labarin su, wasu kuma sun mutu. Kuma ka sani duk abin da kai yana nan a faifai tun daga nan duniya har lahira. Idan Allah ya baka basira, kamar yake muke faɗa, kowane irin mutum da kake ganin sa yana amfani da basirarsa ne ya taimaki al'ummarsa, ba wai amfani da basirarsa ya gina kansa ba. Shi bukatarsa kawai, ko da al'ummarsa za ta wargaje, shi kawai matsalarsa kansa ya sani, ya faranta ma wasu su ba shi kuɗi. Wanda ba a rasa wannan ma cikin malamai, akwai wanda su ma duk shigiyar ɗaranci. To yanzu irin wayannan mutanen za mu yi alfahari da su a wannan ƙasa? Muna fata mu zauna lafiya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. A'a, ana nan ana ta ƙoƙarin kwantar da tarzoma, wani la'ananne ya taso ko ya taso from nowhere ya zo ya dinga ƙoƙarin tada fitina kawai. Dan yanzu kai dan Allah, a Nijar ba mawaka? Amma kai ka taba ji wani mawaƙin Nijar ya zo yana ɓata lokaci yana ƙoƙarin neman wani abin duniya dan kan wani rigima ya faru a Najeriya tsakanin ɗan siyasa wanda ɗan siyasawa ne, daga can ya bugo waƙa ya ce yana supporting wancan, ba na supporting wannan? To kai a waye? Kai dan wani gari ne? Yanzu kaga yanzu siyasar su ce ta Nijar, akwai Bazoum, akwai Tchiani ko wanda aka hambarar da wanda yake kai ko wannan alaƙar su ce wanda yake ta ƙasa. Yanzu kai da kake wajen Najeriya, kai da kai waƙa kana supporting waye, me tasirin ka a can? Wace rawa zaka taka a can? Duk abin da zai taimaki al'ummar ya kamata mu yi tunani game da abin da zai zaunar da mu lafiya. Na rantse da Allah, in kun san bala'in da yake ƙoƙarin kunno mana ta dalilin irin wannan, ya kamata bai ma kamata ka tsaya kana bata lokaci kana sakin sabon waƙa da sunan ƙara da fitina ba. Komai ne wai ba abin ba limit ne abin ne wai. Ya kamata ya zama duk abin da zaka yi yana da limit, kuma a riƙa yin shi da ilimi, ba da hayaniya ba. Komai namu mu da 'yan Najeriya ya zama daban kawai mala. Duk wannan hayaniya da kaga muna yi, na rantsi da Allah, 'yan Nijar sun fi mu kishin kasansu. Ina rantsi maka, ko kafara ba zai wannan rantsi, wallahi sun fi mu kishin kasansu, sun fi mu kishin kasansu. Mu da mutum ɗaya zai je kawai saboda shi kawai ya samu buƙatar sa, ya sai da al'ummarsa gaba ɗaya kawai don buƙatar shi kadai. Ba a ƙasar na ake wannan ba. Banga siyasa da hayaniyar da ake ta siyasa can ana yin ta, rashin gaskiyar da ake can ana yin ta, danniya da zaluncin da ake can, kai ka je da taka mana. Duk wani hayaniyar da muke, wallahi tallahi mutanen nan sun fi mu kishin ƙasarsu da shugabanninsu. Amma daga mu har shugabannin namu ba mai kishin juna. Yau da za a samu shugaban ƙasa mai rai da lafiya mai ƙoƙarin kawo gyara in zai da gaske a Najeriya, sai an zage shi, sai an zage shi. To zo da haka kaga wannan al'amarin namu ba mu san inda za mu je ba. Lissafin mu ba ran da za mu samu zama lafiya da aminci sai ran da lissafin ya tashi daga lissafin mu na karan kan kashin kanmu ya koma lissafin makoman al'ummar mu da ƙasar mu. Allah, kaga ƙasar nan in ba irin maganin irin mashirmantan mutanen nan ba ko baya da za a ƙasar nan ta je ko ina. Irin su wanda kansu kaɗai suka sani, su suka hana ƙasar tafiya ko ina. Akwai malamai a cikinsu, akwai waɗanda ɗaliban ilimi a cikinsu, ga mawaƙa, ga waye, duka kowa kan shi ya sani. Yanzu ka duba wannan fa, mawaƙi ne Davido fa, na ina ne, na kudu kudun nan. Saboda kishin al'ummarsa, kaga abin da ya je a ƙasar waje, kaga abin da ya je a ƙasar waje.
Ba don ko saboda tunanin abin.